Radio muka ji suna faɗi, suka ce General Gamou a 20 km. Sai ya zo ya yi circle, ya ce duk ku shiga ciki. Wallahi tallahi kawai sai ku ɓata. Sun wallafa takarda sun nuna ma Donald Trump cewa duk ganin da zai kama IS, IS ba za ta yi da wasa ba. Wani kamfani na Amerika wanda yake kai musu kuɗi suna amfani da shi, gaba ɗaya za su tsaida shi. Karkaf ko ma'aikatansu ma da suke can Amerika, ya ce ai suna samu a jikinsu, suka ce gaba ɗaya wani ambassador, wani wane ne, duka za su tsaida shi in ya so su ga shi. To shi dai bayan an gaya mishi wannan magana bai ba da amsa ba. Talman abin ya yi ƙarfin shi, abin ya yi over cikin bai san ta ina zai kama ba, kawai sai ya tattake ta CIA. Su ita ce dai ƙungiya ta leƙen asiri ta Amerika. Ya ta yi iske sai ce wai ni shin tambaya nake so muku. Wannan sojin da suke nan a yanzu a IAS mutane ne ko aljanu ne? Ni na rasa ta ina zan kama musu. Duk lokacin da muka tura 'yan ta'adda a cikin mako ɗaya sai ka ji an ce an kashe su ƙarƙaf ɗinsu. Mu sake shirya wasu mu sake tura hallo sai mu ji an ce an kashe su. Wai ni mutane ne da yanda ake ta'addanci da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Donald Trump, abin gadin a nan gurin shine kamun CIA take baka amsa, mu za mu baka amsa. Da ta tafi da ranta. Ɗaya kenan. Na biyu, sojin wannan na IS kake ganin su. Kayan yaƙi ke gare su, da ba su da kayan yaƙi ne, shi yasa kuka zambace su, kuka kashe da yawa daga cikinsu. To yanzu kayan yaƙi ke gare su. Suna da amannai na arziki masu power wanda suke kama musu, kuma su ma da kansu hallo suna da kayan yaƙi na kirki. Na uku, Donald Trump, abin da baka sani ba. Ban san sojin Burkina ba, ban san sojin Nijar ba, amma sojin Mali, Boubou Mabel Jawara ya hoto ya yi témoignage ya ce sojin Mali da sojin Rasha suka tai daji rangadi. Ana tsakar rangadi sai ga 'yan ta'adda. Inda aka ce za a halba bindiga dutse kawai bindiga sai ta yi buloki. Nasara yayi yayi ɗan Rasha ne yayi yayi ta yi buloki. Sai wani sojan Mali ya zo ya ɗora hannu a bisan shi ya yi wata surat, kawai bindiga sai ta tashi. Daga wannan lokaci sai sojin Rasha suka ce mun gane ku. Wannan ƙarya mu muka ƙirƙira shi. Amma yanda ku kuke iya debloquer shi, mu ba mu iya debloquer shi haka nan. Wannan ya yi ƙarfin science. C'est au-delà de la science. Suka ce wannan abubuwan da kuke za ku shiga daji mu ma shi za mu. Duk lokacin da Maliyan za su shiga daji in suka yi wanka da magani, 'yan Rasha sai su ce ba mu ma mu yi wanka. To abin da nake so ku gane a nan gurin 'yan uwa Sale, sojin Mali zancen da ake a yanzu sai sun shirya sosai suke shiga daji. Saboda an musu ɓanna, an kashe mutanensu da yawa, sun gane. Kuma masana na Mali gaba ɗayansu kama musu suke, a radiyo suke faɗi mana shi. Akwai wani da ake ce ma Jinibile kamar kushan aljani. Ya huto wani lokaci, sunan shi kenan, masani ne, ya huto ya ce duk sojan da zai shiga daji, ya ce ya bada makaraki na mutum 3,000. Ya ce duka sojan da zai shiga daji ya ce a bashi, ya ce bindiga ta halbe shi ya gani. Ya ce duk wanda ya amshi makamin shi kuma ya shiga daji ya ji tsoron mutum. Ya ce ɗan adam shi ba aljan ba. Ya ce shi ba Allah ba, shi ba aljan ba, kuma ka ji tsoron shi, ya ce ban yahi maka ba saboda ka ɓata mini magani na. In dai mutum ne mai lumfashi, ya ce duk wanda yake da wannan makamin na, ya ce mutum ya yi kaɗan a gabanka. In ka ji tsoron shi, ya ce ban yahi maka ba. Ai ko ya gama magana ko? To ni wannan magana ma ban taɓa jin ta ba in ba ran nan ba a radio. Ya ce duk wanda ya amshi makarikin shi, sojan da ya amshi makarikin shi ya shiga daji, ya ce ka ji tsoron ɗan adam mai lumfashi, ya ce ka ci amana ta. To tun daga wannan lokacin na gane cewa ana musu shiri wanda yake su ne. Ba idan ga hannun hallo, Bubu Mabel Jawara ya hutu ya ce bakin maciji aka turo ma directeur in security DSSO ɗinsu, service de security ɗinsu wanda ake ce ma Modibo Kono. Yana da sham, yana da kamar jardin. Ya tafi cikin jardin yana zaune kawai sai ga bakin maciji. Ba a san daga ina huto ba, ko sama ko ƙasa. Bakin maciji da ya sari Modibo Kono sai ya faɗi ya mutu. Ƙarshen tika tika tik, bori ya kashe boka. In aljan ne, in mutum ne, in sihiri ne, shi dai ya sara kuma ya mutu. Sannan shi kuma Modibo Kono aka ce ƙawar shi ta kumbura. Ana cewa ma sai an yanke ƙafa, kai ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ina. Ƙafa ta miƙe ta warke. Amma yanzu haka yana tahiya Bubu Mabel Jawara ya ce yana ɗan ɗingishi. Eh, ya ce amma sai da aka yi da gaske sosai.
Sannan aka samu aka ciwo kan abu. Kun gani ko? To da wannan lokacin nan ne muka gane cewa sojin Mali wasu ba sa shiga daji haka nan. Shirya su ake. Sai an shirya su. Mafi yawancinsu wuta ba ta tashi a gabansu. Shi wannan General Gamou in wanda yanzu shine governor a nan Kidal. Shi in zai shiga daji daga ya ji wani danger yana tsawa a 20 km yana santare shi. Bisa radio suke faɗi, eh, ils s'en foutent, l'essentiel dai zancen ya zama gaskiya kai ya zama ƙarya. Bisa radio muka ji suna faɗi suka ce General Gamou a 20 km. Sai ya zo ya yi cercle ya ce duk ku shiga ciki. Wallahi tallahi kawai sai ku ɓata. Kowa ya san da wannan, babu wanda bai san da shi ba, ɓace aiki. Da shi da troop ɗin shi akai akai akai. Nasaru komi suka kasa yi da shi. Yau ga shi nan shi ne abin ga gouverneur ɗin Kidal. In ya huta rangadi daji da shi da sojan da suka huta, in ka ce za ka kawo musu hari gaba ɗaya suke ɓacewa. General Gamou ba. To sakamakon wannan Trump kar ka yi mamaki. Africain sanin shi na Afirka wanda ku nasaru ba ku san da shi ba, da shi yake amfani kuma da shi yake yaƙa ku. Kare kaf ɗin ku ɗaya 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 bayan ɗaya sai mun kawo bayan ku in Allah ya so yarda. Wallahi masanan Mali mun gaishe ku. Mun gode da abin da kuke. Muna so na Nijar da Burkina su ma musu haka nan. Ko da yake na Burkina ma yanzu an ce wasu ma ba ja da baya fa. Duk yawancin sojin Burkina an ce harsashi bai ya shiga su. Duk yawancin sojin Burkina ku tambaya ku shi. Harsashi bai, sharban ku da ku shi an ce an kashe sojin Burkina. Harsashi bai ya shiga su. Wallahi. To muna so mu ma masanan mu su kama mu sojojin mu nan. Wallahi tallahi duk a ba su makariki. Wallahi a nemi makariki a ba su duk lokacin da suka shiga daji su yi nasara sannan su zo. Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan ta'addanci. Kuma Donald Trump babu abin mamaki saboda kai baka san mystère kin Afirka ba. Saboda shi ka yi wannan tambaya. Ko kai da kanka ka zo Donald Trump za a harbe ka kuma in gaya maka lahiya ta in ta kwana. Ko kai da kanka ka ɗauko bindiga ka zo ka halba batta tashi. An baka sani baka sani.